أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه أجمعين ومن اتبع طريقتهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. A satin da ya gabata mun tsaya a ajza'ul jumla. Ajza'ul jumla, yanda ake karkasa jumloli. To yanzu mun ji kalmomi sun kasu zuwa isim, fi'il, sai haraf. Ok, so yanzu za mu ɗauki mabhasi ɗaya daga ciki a yi magana a kansa, shine alfi'il. Alfi'il, mun riga mun san menene ma'anar fi'il. Alfi'il huwa kullu lafzin yadullu ala husuli amalin fi zamanin khas. Lafazi ne da yake nuni bisa faruwar wani aiki a zamani keɓantacce. Shi zamani keɓantaccen nan ya kasu zuwa zamani guda uku. Akwai zamanin da ya wuce, akwai zamanin da ake ciki, akwai zamanin da zai zo. Ok, to yanzu darasinmu na yau shine taqsimul fi'il bi itibari zamanihi, karkasuwan fi'ili ta hanyar lura da zamaninsa. Karkasuwan fi'ili ta hanyar lura da zamaninsa. Fi'ili ya karkasu zuwa gidaje mabambanta. Ana kasa shi ta hanyar lura da wani area of concern da ake la'akari da shi, kuma kowanne a ciki akwai inda yake kasawa. To a nan ta mafuskantar da zai duba ya kasa mana fi'il ɗin, zai duba mafuskanta ne na lura da zamaninsa. Ta hanyar lura da zamaninsa ya kasu zuwa gida nawa? Ok, to ta hanyar lura da zamani fi'ili ya kasu zuwa gida uku. Akwai fi'ilul madi, akwai fi'ilul mudari, akwai fi'ilul amr. Fi'ilul madi shine aikin da ya wuce, aikin da ya faru a zamanin da ya wuce. Fi'ilul mudari shi kuma aikin da yake faruwa a zamanin da ake ciki, ko aikin da zai faru a zamanin da zai zo, duka fi'ilul mudari ne. Ana kiran wanda ake ciki ana kiran shi hadir, wanda zai zo ana kiran shi mustaqbal. Sai muna da fi'ilul amr. Shi kuma fi'ilul amri shine fi'ilin da ya ginu akan zamanin da ake expecting zai zo, zamanin da ake expecting zai zo amma bai zo ɗin ba, amma dai zai zo. Ana umarni a samar da wani aiki ne a zamanin da zai zo. Ok, za mu shiga kowanne ɗaya bayan ɗaya, za mu ji menene ma'anansa, mai yake nufi. Mabhasi na farko da Ali Jarum da Mustapha Amin suka ɗauka a ciki shine fi'ilul madi. Fi'il madi, aikin da ya wuce. Menene fi'il madi? Sannan me alamunsa? Ta ya za mu gane shi? In Allah ya duka za mu yi bayani a cikin wannan darasin namu. Alfi'il madi, shi fi'il madi, huwa kullu fi'ilin yadullu ala husuli amalin fi zamanin madi. Shi fi'il madi shi dukkanin fi'ilin da yake nuni bisa faruwar wani aiki a zamanin da ya wuce. Zamanin da ya wuce shine fi'il madi. Dukkanin fi'ilin da yake nuni bisa faruwar wani aiki, wato yana nuna cewa wani aiki ya faru a zamanin da ya wuce, shine fi'ili madi. Ok, yanzu sai mu ce jalasa, ya zauna. Jalasa, ya zauna. Yanzu da muka ce ya zauna, tunda har aka ce ya zauna, sai da ya zauna sannan aka ba da labari, to ya zama fi'ili madi. Ana cewa huwa kullu fi'lin yadullu ala husuli amalin fi zamanin ladhi madha qabla takallumi. A zamanin da ya wuce, sai aikin ya faru sannan a ba da labari. Zamanin da ya wuce kafin a yi magana. Ok, mai magana zai ba da labarin aikin ne bayan ya faru. Amma idan bai faru ba ya zo yana ba da labarin aikin, to wani fi'ili ne daban, amma ba fi'ili madi ba. Ɗaya daga cikin siffofin fi'ili madi, sai aikin ya faru sannan ake ba da labarin shi. Qara'a, ya karanta. Qara'a Ibrahimul kitaba. Qara'a Ibrahimu alkitaba. Ibrahimu ya karanta littafi. Ok, qara'a a nan ya karanta shi ne fi'il. Mai ya nuna mana fi'il ne? Saboda ya yi nuni akan wani aiki ya faru a wani zamani keɓantacce. Wani irin zamani ne wannan? Ya karanta, sai da ya karanta sannan aka ba da labari. So yanzu ya zama shine fi'ili madi. Fi'ili madi ɗaya daga cikin siffofinsa kenan. A Imamul Hariri yana cewa bayan ya faɗa wa in aratta qismatal af'ali liyanjali anka sadal ishkali fa hiya thalathu ma lahunna rabi'un madin wa fi'l al-amri wal mudari'u. Yace fa kullu ma yasluhu fihi amsi fa innahu madin bidun lafsi.
Idan ka nemi ka san menene karkasuwan fi'ili, guda uku ne ba sa da na huɗu. Yake cewa guda uku ne ba su da na huɗu: fi'ili madi da fi'ili mudari'i da fi'ili al'amr. Sai dukkanin fi'ilin da zai iya yiwuwa a sa mishi amsi, zai yiwuwa a ce mishi jiya ko ɗazu, to ya zama fi'ili madi. Dukkanin wanda ya kasance zai yiwu mu ce mishi jiya ko ɗazu, to ya zama shine fi'ili madi. To ɗaya daga cikin siffofinsa kenan, sai ya faru sannan. Siffa na biyu na fi'ili madi, yana zuwa da ƙarshensa da fatha. Ƙarshen shi yana zuwa da wasali sama, in dai ba wani daga cikin lalurat da ke sawa wanda za mu zo zai iya ɗaukar wani abu daban, amma dai shi fatha gare shi. Wa hukumuhu fathul akhir minhu ka qawlihim sara wa bana anhu, in ji Imam al-Hariri. Okay, ƙarshen sa dole fatha yake zuwa da shi, amma akwai dalilin da ke zuwa ya canja wanda za mu zo nan gaba kaɗan. A wannan shine bayani na ƙa'idan da ya shafi fi'ili madi. Bara mu shiga cikin amsila. Al'amsila, misalai. Jaral kalbu, karen ya gudu. Jaral kalbu, karen ya gudu. Jara a nan shine fi'ili madi, sai alkalbu shi kuma ism. In ba mu manta ba, a karatun baya na ajza'ul kalima, ajza'ul jumla afwan, alkalbu shi ism ne, ismul haiwan. Jara, karen ya gudu. Jara, ya gudu. Sai da ya gudu sannan ake ba mu labarin cewa ya gudu. Ok, yanzu ya zamo fi'ili madi, sai da aikin ya faru sannan aka ba mu labarin ya faru. Wa ƙafar rajulu, mutumin ya tsaya. Wa ƙafa, ya tsaya. Wa ƙafa a nan shine fi'ili madi. Wa ƙafa fi'ili madi, saboda aikin ya faru. Sai da aikin ya faru sannan aka ba mu labarin ya faru, shi nuna mana cewa fi'ili madi ne. Ya tsaya. Ok, wa ƙafa a nan shine fi'ili madi, ar-rajulu shine ismul insan. Ba al-kitabu, ba al-kitabu, littafin ta ɓace, littafin ya ɓace. Ok, ba alkitabu, littafin ya ɓata. Ba a nan shine fi'ili madi, saboda sai da ya ɓata sannan aka ba da labari, ƙarshen shi ya zo da fatha, fi'ili madi kenan. Daqqatis sa'atu, daqqatis sa'atu, agogon ta buga. Daqqa a nan shine fi'ili madi mabniyyun alal fathi, saboda sai da ya buga sannan ake ba da labarin ya buga, wato aikin ya faru kafin a ba da labari, kafin a yi magana ɗin kenan, shine ya zamo fi'ili madi. Atta'u, ta'u ta'anis, tana da wani hukunci wanda za mu zo kanta nan gaba kaɗan, amma muna kiran da ta'u ta'anis, ta'un da ake samu da damirin mata. Idan wanda ya aikata aikin mace ne, sai a samu shi ta'un ne, amma dai bakin dakka shine fi'ili, ta'un ita kuma ta'u ta'anis, sai as-sa'atu ismul jamad. Ja'atul bintu, ja'atul bintu, yarinyar ta zo. Ja'a, ya zo. Ja'at, ta zo. Dakka, ya buga. Daqqat, ta buga. Ok, wannan wasali ƙasan an yi shi ne saboda haɗuwan sukun guda biyu, duka za mu zo karatu. Ta'un na da sukun, lamun na da sukun, karanta su ba zai yi ba, sai aka mai da shi. Ok, ja'at bintu, ja'at albintu, ja'atil bintu, ja'atil bintu, yarinyar ta zo. Ja'a nan shine fi'ili madi, at-ta'u ta'u ta'anis, albintu shine ismul insan, in ban manta ba. Badatid dajajatu, badatid dajajatu, kazar ta yi kwai. Badatid dajajatu, kazar ta yi kwai. Baba a nan shine fi'ili madi. Baba, baba ya yi kwai, babat ta yi kwai. Ok, baba shine fi'ili madi, saboda sai da aka yi kwan sannan aka ba mu labari, wato aikin ya faru kafin a yi magana. Ƙarshen shi gashi nan ya zo da wasali sama, fatha kenan, shi nuna mana cewa fi'ili madi ne. Atta'u ta'u tanis, ta'un ta mata. Babat ad-dajajatu, badatid dajajatu, iltiqa'u sakinai, sai ad-dajajatu ismul haiwan, ismul haiwan. A ƙarshen amsalin kenan.
Idan muka duba za mu ga kalmar jara, waƙafa, ba'a, daƙa, ja'a, baba, a nan su ne kalmomin fi'ili madi, saboda idan muka duba za mu gane cewa kowannensu ya faru ne, aiki ne wanda ya faru kafin, bayan an yi magana, afwan, bayan aikin ya faru ne sannan aka zo aka ba da labari. Yana faruwa kafin magana, maganan ba da labarin shi kuma yana faruwa bayan aikin ya faru. Ok, albahas, bincike. Ta'ammal kalimatul ula fi amsalati sabiqa. Mu lura, ka lura da misalan kalmomin farko a misalan da suka gabata, tajiduha af'alan, zaka same su dukkan su ayyuka ne, fi'ilai ne. Li'anna kullum minha yadullu ala husul amalin fi zamanin khas, domin kowanne daga cikin su ya ginu ne a bisa faruwar wani aiki a zamani keɓantacce. Wai za ta dabbarta haza zaman, idan ka lura da wannan zamani, fi kullum minha, a kowanne daga cikin wa'innan jimlolin da aka ambata, wajadtahu zamanan madiyan, zaka same shi zamani ne wanda ya wuce. Wa iza tadabbarta hadha zaman fi kullin minha, okay, afwan, fa kalimatu jara, ita kalmar nan ta jara, fi misali awwali, a misalin farko, jara ya gudu, tadullu ala jari, tana nuni ne akan gudu, fi zamanin lazi maza qabala takallumi, a zamanin da ya wuce kafin a yi magana. Ta nuna mana cewa gudu ya faru a zamanin da ya wuce kafin a yi magana. Wa kalimatu waqafa, kalmar nan ta waqafa, tadullu ala alwuqufi fi zamanin ladhi madha qabla takallumi aidan, shi ma yana mana nuni ne, ko in ce tana mana nuni ne akan tsayuwa ya faru a zamanin da ya wuce kafin a yi magana. Okay, wahalu majarran. Walidhalika yusamma kullu kalimatin min al-kalimati fi'lan madiyan. Da haka ne ake kiran kowanne fi'ili daga cikin wa'innan, kowanne kalma daga cikin wa'innan kalmomin ake kiransu da fi'ili madi. Wa kadhalika jami'u kalimati allati min hadha an-naw'i, haka nan dukkanin kalmomin da suke akan wannan nau'in za mu kira su da fi'ili madi. A nan ne karatun ya zo ƙarshe na fi'ili madi. Da fatan ɗan takaitaccen bayani da aka yi za mu fahimci cewa fi'ili madi yana da siffofi guda biyu na zahiri, yana siffofi mabambanta. Daga cikin siffofinsa akwai guda biyu, wanda na farko aikin yana faruwa kafin a ba da labari, na biyun kuma ƙarshen shi yana zuwa da nasba. Sannan ok, to mu dai bara mu tsaya a nan ɗin, sauran dukkanin ƙarin bayani idan muka shiga gaba duka za mu gane sa, za mu bayyana shi. Assalamu alaikum warahmatullah.